Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban lauya a Najeriya Femi Falana ya ce cire tallafin man fetur kuskure ne na tattalin arziki wanda ya kara kuncin rayuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban lauyan kare hakkin ɗan adam Femi Falana San ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin mai inda aka yi a farkon mulkinsa. Femi Falana ya bayyana cewa cire tallafin mai ya kara janyo taɓarɓarewar rayuwa kuma babban kuskure ne ga fannin tattalin arziki. Da yake magana a shirin Siyasa a Yau na Channel TV a ranar Lahadi, Falana ya tunatar da 'yan Najeriya cewa batun tallafi ba sabon abu bane. Ya ce cire tallafin mai yana da alaka da tare-taren IMF da Bankin Duniya da suka daɗe suna shiryawa ƙasashe masu tasowa waɗanda ke jefa mutane a talauci. Ni tun daga 2012 ban taɓa goyon bayan cire tallafin mai ba. Ai babu wata ƙasa a duniya da ta cire tallafi baki ɗaya. Hatta manyan ƙasashen yammacin duniya kamar su Amurka, Birtaniya, Faransa da sauransu suna ba da tallafin wutar lantarki, aikin gona da sauran fannoni na rayuwar al'ummarsu, in ji Femi Falana San. Falana ya zargi asusun ba da lamuni na duniya IMF da Bankin Duniya da yi wa tattalin arzikin Najeriya mugun kulli, ciki har da kisa cire tallafi da kuma karya darajar naira. A cewarsa, tare-tare da manyan cibiyoyin kuɗi biyu suka bayar kuma shugaban ƙasar ya yi amfani da su, su suka haifar da tashin hankali a faɗin Najeriya. Muna roko gwamnati ta sanar da waɗannan cibiyoyi na yamma cewa babu wata ƙasa da ta ci nasara bisa tare-taren cibiyoyin Bretton Woods, in ji Femi Falana San. Babban lauyan ya kuma yitar da yadda komai na hada-hadar kuɗi a Najeriya ke son komawa kan dalar Amurka, inda ya ce abin takaici ne a ce Tinubu ya ba 'yan wasan ƙwallon kafa kyautar daloli maimakon naira. Falana ya ba gwamnatin shawara zama cikakkiyar memban BRICS, wacce ya ce tana ba da damarmaki masu kyau na rage dogaro da dala da cibiyoyin kuɗi na yamma. Dole ne mu tallata naira, mu ƙarfafa ta akan dala saboda ita ce kuɗin ƙasar mu, ba dala ba. Yayi watsi da naira laifi ne, laifi ne a ƙarƙashin sashi na 20 na dokar babban bankin ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.